أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala wato ya da tsayarwa da mushrikai hujja akan wato batan hanyar da suke kai, saboda cewar su kansu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a tambaye su, kuma an tambaye su sun ba da jawabi, jawabin kuma da ya tabbatar da cewar abin da suke kai na haɗa Allah da wani a cikin bauta ba daidai ba ne, saƙo ne, hasali ma shi ne laifin da kowanne girma. Wannan aya ta cikin surat Yunus nan aya ce da yawa mafi yawa malamai da suke kawowa wajen tabbatar da cewar wato addinin annabawan da suka zo don su tabbatar abin da aka samu saɓani tsakaninsu da su da mutanensu shine tauhidul uluhiyya, kadaita Allah da bauta. Amma kadaita Allah da ayyukansa, to wannan ba a samu saɓani a tsakanin mutane ba gaba ɗaya. Duk wani mai hankali ba a samu saɓani da shi akan cewar Allah mai iko ne akan kowa da komai ba, kuma babu wani wanda yake da iko akan komai sai shi subhanahu wata'ala. Wanda aka samu ya saba wannan ɗin ma za ka samu kamar irin Fir'auna ne, wanda Allah yake cewa wajahadu biha wastaiqarta anfusuhum zulman uluwa. Ayoyinmu na gaskiyar annabtar annabi Musa da kuma kaɗaitakar Allah subhanahu wataala cewa shine mahalicin kowa da komai sun bai daga Fir'auna, amma jayayya kawai da taurin kai su suka sa. An gane ko? An ce juhud, wato gaskiya ta bayyana ga mutum amma kuma da gangan ya ƙi karɓa. Wanda wannan baya nufin cewa su ma masu saɓani a uluhiyar wato ba hakan ce ta faru a kansu ba. To amma su suna da shubahar da suke iya jan hankalin mai hankali ta kama a cikin al'amarinsu. Amma ita wancan na tauhidin rububiyya kwata-kwata mai hankali ba zai da wannan ba. Tun daga shi Allah ya tambaya, wa yake azurta ku daga sammai da ƙasai? Ka gani? Kuma wa yake mallakar ji da gani? An gane ko? Yake fitar da matacce daga raye, yake fitar da raye daga matacce. An gane ko? Kuma gaba ɗaya al'amura wa yake gudanar da su? Saboda haka Allah ne. To tunda kwa Allah ne, to dan me kuma za a bauta wani ba shi ba? Ai duk wanda baya yin wa'annan abubuwan to bai cancanci a bauta masa ba. To shine bayan wannan sai Allah kuma ya ƙara kawo wata hujja, yake cewa kul, ka ce musu su wa'annan masu haɗa Allah da wani a cikin bauta, ko menene dalilin su, to ba karɓaɓɓe ba ne, kamar da Allah yake faɗa, hujjatuhum zahidatun inda rabbihim. An gane ko? Yawa, hujjarsu rusasshiya ce. An gane ko? Kamar tubalin toka ce a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Allah cika ce, shin daga cikin waɗanda kuke haɗawa da Allah a cikin bauta akwai wanda shine ifara halitta? Ko wanda akwai wanda kuma bayan ya fara halittar shi zai kashe ta in lokacin mutuwar ta yayi, kuma sannan shi zai dawo da ita? Kaga jawabi shi ma babu. Allah shi ɗauka ce qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Kace to Allah kuwa shine ya fari rayuwa kuma shine yake dawo da ita idan ta mutu. Saboda haka wanda asalin halitta gaba ɗaya babu ita, Allah ne samar da ita. Kuma a haka ɗin a cikin kuma tsarin gudanar da rayuwar ma kowa da akwai marhala marhala, mataki mataki na samuwarsa. To babu shi, Allah ne samar da shi, kuma lokacin mutuwarsa yayi Allah zai tafi da shi.
Kuma Allah shi zai tashe shi. Allah shi to ka ce qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Ka ce Allah ko shine, an gane ko, yake farar da rayuwa kuma shine ke dawo da ita. An gane ko? Kuma kun tabbatar da wannan. Saboda haka fa anna tufakun. To izuwa ina ake karkatar da ku bayan hujja ta bayyana a gare ku, kuma izama kuma kun yi abin da ya saba wa yadda da wannan hujjar, ko kuma abin da tabbatar wannan hujjar yake lazumtawa. Fara kaga wanda ya wannan san zuciya ne kawai zai sa shi yi wannan abu. Saboda haka kaga wannan ina da bayyana mana me mutum ka zo ka ce kana ba wani sifar Allah subhanahu wata'ala, kuma ka ce wai eh ai ka yadda, ai kai ka yadda ba shi ke halitta ba, ba shi ke kashewa ba, shi ke rayawa ba, Allah ne ke, amma wannan wani matsayi ne da shi a wajen Allah. Saboda haka ke haka, to mutum ba shi da bambanci da wayannan mushrikan da Allah ya wannan magana a cikin wannan ayar. Ko abu mamaki irin wannan bayanin sai ka ji wani jahilin mai son zuciya ina magana wayan an ce masu yin kaza kafirai ne ko kuma sun kafirta, wai an haɗa kowa an kafirta. Ka ji jahilci. Ai dama a musulunci idan har mutum ya yi aikin kafirci ko kuma ya yi shirka, ai abin da shari'a ta ce kada ka ce wane ɗin nan mushriki ne ko kuma wane ɗin nan kafiri ne. Saboda me? Saboda zai iya wa a samu wani dalilin da zai sa i zama wannan kasancewa kafirin ba ta tabbata a kansa ba, amma wannan ba zai sauya aikinsa da kafirci i koma zuwa imani ba ko kuma na abin daban ba. Kaga ai ƙarshen jahilci kenan. In kai haka ai ka kafirta mutane da yawa kenan. Wace an yakan kafirta mutane da yawa kenan? Wannan kaga shine kuma dama mutum kaga mutum gabo dama kura irin ga san zuciya. A hakikan lamari a ka'idar musulunci dama ba a cewa wannan kafiri ne, saboda ne sai dukkanin sababin da zai sa a kafirta shi ya tabbata a kansa, duk kuma sababin da zai hana a kafirta shi ya zama ba shi da shi. Wannan zai mutukar wahala a samu mutum akan wannan. Kuma ka sani mutumin da yake ya zama kafiri, ko ka ce maka kafiri ko kar ka ce maka kafiri, idan kafiri ne wajen Allah ai ya gama asara. Saboda haka gaggawar a cewa na kafiri ne da ba koran musulunci bace, amma kuma a nafsin lokaci wanda ya kafircin ba za a fasa cewa kafirci ya aikata ba, kuma za a fasa sifanta masu aikin kafirci da cewa wannan sun yi kafirci ba, ko a ce masu yin wannan kafirai ne ba, ba wani aka ayyana ba. Wannan shi ne ƙa'idar koyarwar musulunci. To amma mutane da suke so addinin musulunci ya koma kwararo, an gane ko, ya koma hangangan, kowane ma munafiki da kafiri zo shigo ciki, sai su da wannan surutu. Saboda haka za ga cewar kamar inda malamai suka faɗa ko suka tabbatar, babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ta kwarkwantawa a cikin Qur'ani irin tabbatar da tauhidi, kiyaye ganuwar tauhidi, an gane ko, kiyaye katanga ta tauhidi, an gane ko. Za ga yanzu ana magana cewa kiyaye garin tauhidi, ai ba garu ake ta ba, sai dai a ce katanga ko ganuwa. Na ga zo garu ai ta ɓaci, garu na cikin gida kenan na ɗaki, to tun daga waje ma ita ce katanga, to ita ma kanta a sama baya wasa da ita. Eh, na'am.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟
Sannan Allah ce kuma ka tambaye su ka ce kul, ka ce hal min shurakaikum, shin daga cikin wayannan abokan tarayya ta da kuke dangantawa zuwa ga Allah, kuke danganta ga Allah, kuma danganta nan ba kawai sai ka ce daidai suke da Allah ba. A'a, in dai ka ɗau hakkin Allah ka ba wani, in dai ka ɗau hakkin Allah ka ba wani, to ka yi shirka. Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Allah ce ka ce musu, shin daga cikin wa'annan abokan tare taku da kuke dangantawa zuwa ga Allah akwai wanda yake wato yahdi ila alhaq, akwai wanda yake ya isa ishiryar zuwa gaskiya? Eh, akwai wanda yake ya isa? Kuma ba shiryar gaba ɗaya biyun, saboda shirya iri biyu ce. Akwai hidaya ta bayani, akwai kuma hidaya an ganta tawfiq. Hidayar bayani shine ai bayani filla filla, kaza shine kaza, kaza shine fari, kaza shine baki, kaza shine kaza shine kaza. Wanda wannan ita ce shiryar da Allah ya tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kal tahdi ila siratin mustaqim. Hakika kana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici, kana faɗar bayani cif. Duk wanda bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ishe shi ba, to babu bayanin wanda zai ishe shi, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To akwai kuma hidaya ta tawfiq. An gane ko? Hidaya ta tawfiki shine Allah ya yadda gaskiyar da aka gaya maka ka bi, ka yi imani da ita. To wannan in banda Allah babu wanda yake yin wannan. Shine Allah ya manzo sama yake ce masa innaka la tahdi man ahbabta. Haƙiƙa kai ba za ka iya datar da wanda kake so ya zama ya karɓi shiriya ba. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah kadai shine ke shiryar wanda ya so. An gane ko? Izuwa tafarki wanda yake madaidaici. Allah shi to wa'annan gumakan naku ba daga cikin su akwai mai shiryarwa zuwa gaskiya? Asali ma sun san me gaskiyar, ba su ma san inda kansa yake ba. Wanda Allah yake faɗa, amwatun ghairu ahya'in wa ma yashuruna ayyana yub'athun. Ka gani, gumaka ne, gumagumai ne kawai. Ka gani, in ma sun mutu ba san yaushe Allah ya tashe su ba. Allah shine thumma idza sha'a anshara, sanda ya sa iga damar zai tashi bayi daga kabari, sannan zai tashe su. Sadaka wannan gumakan a cikin su babu wanda ya san gaskiya balle ma yi bayananta, kuma a balle kuma a ce shi zai datar da wani zuwa gaskiya. An gane ko? To kuma duk ba ma wannan ba. An gane ko? Su akan kansu sai Allah yake faɗa. Allah ce qulillahu yahdi lil haqq. Ka ce Allah shi kadai ne yake shiryarwa zuwa gaskiya. An gane ko? Afa man yahdi ila al haqq haqu an yuttaba. Allah shi ka ce ku bani labari, yanzu wanda ke shiryarwa zuwa gaskiya ne fi cancantar a bi shi a bauta masa, amman la yahdi, ko wanda shi akan kansa ma baya iya gane gaskiyar. Kaga faqir shay'i la yu'tihi kenan, abin da Hausa suke cewa. An gane ko? In mutum ya baka riga, ka dubi ta wuyansa. To wanda shi akan kansa ba shi yayye ba ne, baya iya gane shiriya, baya shiriwa zuwa ta farke wani da ci, to ya kuma za ya shiri wani? Allah ce amma la yahdi, ko wanda baya shiriwa illa an yuhda. An gane? Sai dai in ma a shiryar da shi. Wanda kaga wannan shine kamar bayanin da ya gabata a wancan darasin. Abun mamaki, Allah ya bayyana zaɓi da yawa al'ummar musulmi da shirye da su zuwa abin da yake addinin gaskiya, addinin fitra. An gane ko? Addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga an zo an yi ruwa, an yi ambaliya, kuma mutum ya tafi ya ɗauko akwa ko ya ɗauko kura ko ne wani ya taimaka masa ya zo ya ɗauki ubangijinsa wanda yake wata kada ruwa ya cinye shi. Ka ga to irin wannan ne. Don saboda Allah wannan ya cancanci a ce masa kuma ya cancanci abota masa. Ta yaya za a yi haka? Allah ce, sai Allah ce fa malakum kaifa tahkumun. Me yake gare ku kuke irin wannan danyen hukunci, wannan mummunan hukunci? Ai mummunan hukunci ne wannan. Eh, wanda yake da wayannan sifofin na gazawa kuma a ce shi zaka bautawa, shi zaka daidaita da Allah subhanahu wataala. Na'am.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Allah ce su fa wannan mushrikan, wa ma yattabi'u aktharuhum illa zanna, mafi yawan su babu abin da suke bi a wajen bautar gumakan nan illa zanna, sai zato kawai. Me zato? Sun ga iyayen suna yin abu, sun ga magabatan suna yin abu, saboda kawai hamiya ta kwashe su. An gane ko?
Kawai su ba za su ce iyayensu sun yi kuskure ba, ba za su bi ma su ga cewar abin da iyayen suka faɗa daidai ne ko ba daidai ba, kawai tun iyayensu ne suka yi kawai daidai ne. Ba a yin haka a harkar addini, ba a yin haka. Eh, tabbas iyaye ababen girmamawa ne, amma lallai lallai ya zama akan shirya suke, kamar da Allah ya faɗa, wadda ba ta millata abai Ibrahim wa Ishaq. An gane ko? Na bi tafarki addinin iyayena Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq. An gane ko? Kamar da Annabi Yusuf yake faɗa, am kuntum shuhada idha hadara Yaqub wa qala bani ma ta'budu min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq ilahan wahida. To idan iyaye suka zama managarta ne, to shikenan su za a bi. Amma in ya zamana ba sa kan daidai, to ba su za a bi ba, sai a ba Allah subhanahu wataala. Saboda haka wato ɗaya daga cikin abun mamaki, ɗaya daga cikin abun mamaki wanda za ka ga cewar da za mu yi kan mu adalci, mu yi kan mu gaskiya, da hayaniyar da ake da yawa ta yi sauƙi. Da yawa za ka sami mutanen da suke da'awar cewar su suke son bayan Allah managarta, su suke son waliyai, su suke son salihan bayi, suna ƙoƙarin sai sun kare wa'annan salihan bayan ko da ƙarya ko da gaskiya, wanda wannan barna ce. Ai kiyaye wanda zaka yi wa salihin bawa shine kai ƙoƙarin idan abu ba daidai ba ne, babu kuma da cikakkiyar hujjar ya aikata shi ko ya faɗe shi, ka kore masa, ka ce mutumin kirki ai ba zai yi kaza ba. An gane ko? Da sai a huta. Amma sai ga abin mamakin mutum wai ya idan aka ce masa malaminsa ko shehinsa ya yi kaza na ba daidai ba, i ta faɗa, ai shi bai yi wannan ba, ai an zagi shehinsa, kuma shi da kansa zai tabbatar da wannan shehin nasa ya yi abin da ke ya saba wa Allah ko ya saba wa ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. To wani wani tufka da warwara ne. Ai tun da haka ne ka yi ƙoƙari ba shi ba, in kuma shi ito ba ma'asumi ba ne dama. Daga cikin wato nagartar aqidar musulunci kenan, tafarkin Ahlus sunna. In banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda baya yin kuskure. Saboda duk wanda ya tabbata yayi abin da ba daidai ba, kai fatan Allah ya gafarta masa, shikenan Allah ya saba akan wannan ya mutu ba. Eh, musamman abin ya shafi kafirci ko shirka. In zunubi ne, ka ce Allah ya sa ya tuba kafin ya mutu. In ma ba hakan ba kuma, in ma bai tuban ba, in ba zunubin kafirci ba ne, shikenan Allah ya gafarta masa. Shine abin da zaka yi. Kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin wato suratul Isra, ikta qul li qul ladina za'amtum min duni fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Allah ce ka ce ku kirawo waɗanda kuke riya cewar, an gane ko, su abokan tarayya ne ga Allah. Allah ce waɗannan la yamlikuna kashfa ad-durri ankum, ba za su iya yaye muku wata cuta ba, wala tahwila, ba kuma su iya sauya muku da halin da kuke ciki zuwa wanda ya fi shi ba. Kuna cikin rashin lafiya, gumakan da kuke bauta ba su isa su ba ku lafiya ba. Ko kuna lafiyar, ba su isa idan kun saba musu dan buwayarsu da ƙarfinsu ya zama kuma su ɗora muku wata jarraba ba. An gane ku? Sai Allah ya ce mai ula'ikal ladina yad'una, wa'annan wa'anda suke bauta wanda suke kira. Shi yasa ka zo kana kiran yawa na yawa na kowaye in ba Allah ba ne, to shirka kake. Mutum ya kiyaye wannan. Eh, kira bautar Allah ne. Ina jin mun sha faɗa wannan. Annabi Ibrahim alayhi salam shine shugaban masu tauhidi. Allah ya gaya mana a cikin suratul Maryam. An gane ko? Ina gaya mutane su cewa wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi, zan kaurace muku, zan rabu da ku da ku da abin da kuke kira ba Allah ba, wa'anda kuke bauta ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, in kira ubangiji na, asa tabbas ina da kyakkyawan fatan, an gane ko, cewar ubangiji na, an gane ko, Allah akuna bi du'a rabbi shakiya, Allah ba zai tabar da ni ba na roke shi. Sai Allah ya ce ne falamma atazalahum wa ma ya'buduna, to da ya kaurace musu su da abin da suke bautawa. Ka kenan kira bauta ce ko ba bauta ba? Bauta ce. Saboda bai halatta ka kirawo ƙarshen magana, shi za ake ɗaukowa daga in an ce ko manzan Allah bai halatta ka kira ba, ba kaskanta ba ce, girmamawa ce. Abu nufi ƙarshe kenan ɗungurungun Ko manzan Allah sallallahu alaihi bai halatta ka kirawo shi ba, saboda me? Kira bauta ne, bauta kuma ba wanda ake yi wa sai Allah. To sai Allah ce ulaika alladhina yad'una, wayannan wanda suke kira din, an gane ko? Wanda kuma wannan zahirin abu da ake take nuna ba masu bauta mutanen da suke managarta ne, an gane ko? Allah ya ce to yabtaguna ila rabbihimul wasila, su ma neman tsanantuwa zuwa ubangijin suke, neman abu da zai ƙara kusantar da su, idan da cicciɓa su zuwa samun kusancin Ubangiji yake suke yi su ma, an gane ko? An gane ko? Ayyuhum aqrab. Ga wannan ayyuhum aqrab ɗin nan ɗayan biyu, ko dai cewar da kai da kake cewa ga wani da kake ba sifar Allah, kuma shi ma wannan da kake ba sifar Allah din babu ruwansa, Allah yake kira, an gane da ƙarya kai masa. To da kai da shi ayyuhum aqrab, waye fi kusa zuwa gaskiya, an gane ko? Kuma a'a, yau da larabbi mul wasila ayyuhum aqrab, mutanen kirki a tsakaninsu idan an zo wajen neman kusanci zuwa ga Allah to ba sa yi wani alkunya, rigegeniya suke, kowa ya ƙoƙari za su sarga shi, kamar da malamai suka faɗa. In an zo sahun sallah ba za ka ja ba ka ce a'a bismillah ba, a'a ba a haka. Neman kusanci ne zuwa ga Allah. Hasali ma wani yana cikin abin da zai jawo mutum matsala, an gane? Sahun sallah an fi so kai maza kai gaba, ba dai ka to babu nutsuwa ba, saboda me? La yazalu qawm yata'akhkharuna hatta yu'akhirahumullah. Mutum idan zai zama kullun kiran sahun sallah yadda ya zauna a baya, annabi sallallahu ya ce to wannan zai iya ja masa ma ya zama Allah ma ya mai da shi baya. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka abun nufi mutanen kirki su akan kansu rigegeniya suke, wannan yana so ya tsere wannan, yana so ya tsere wannan, in dai a wajen samun kusanci ne zuwa ga Allah. Wayar juna rahmatan, kuma suna ƙaunar samun rahmar Allah, wa yakhafuna azaba, suna tsoron azabarsa. Inna azabar rabbika kana mahdura. Allah ce haƙiƙa kuma, wato ma'ana abin da suka nan daidai ne, saboda azabar Ubangijinka abin tsoro ce. An fahimta? Saboda haka da kamata yi musulmi mu fahimci wannan, yawa musulmi, idan kana maganar malamin ka mutumin kirki ne, aka zo aka faɗi sako, to ko dai ka iya tabbatar da cewa ba haka ya faɗa ba, an gane ko? Ko kuma kai fatan Allah ya yafe masa, ai ba annabi ba ne, da babu wanda bayan kuskure sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ƙoƙari ka tabbatar, amma ko ita ma tabbatarwar kada a tafi garin neman gira a samu a rasa ido. Ka je garin ƙoƙarin kare shi ka kuma rikota rikaniyar da take ta ma wancan asalin barnar barna, ko kuma abin da cewa lallai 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 wannan shehin naka in ya zama mutumin kirki ne, to kai kana cikin bargurbin masu da'awar kaunarsa. Saboda babu da za kana ƙoƙarin tabbatarwa da shehin ka shirka ko kafirci, kuma gobe alkiyama ya ce ya san ka. Ranar da kowa ɗa da mahaifi ma kowa zai zama ta kansa yake, to ina shehin ka zai wani saurare ka bayan ka zo kai kafirci, shi ko bai kafircin nan ba, babu ruwansa. An gane ko? In tabara alladhina tubu alladhina tabu. An gane ko? Yawa. Saboda haka kaga ƙoƙarin da ya kamata mu yi shine mu yi ƙoƙarin mutumin kirki, mu tabbatar da cewa mutumin kirkin ne ta hanyar me? Ta hanyar dacewar aikinsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi, ba ta hanyar wani zarwance na ilimi mash'umi da ake da shi ba. Me ilimi mash'umi? Ilimin da ake da aure a cewa ilimin baɗini ne, ilimin da ba shi da rana, an gane ko? Sai kare wanda ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me amfani wannan ilimin? Eh, ba shi da amfani, ba shi da amfani. Ko idan ilimin baɗini ne, to kai ta kai ka san shi in baɗini ne. Ko mu baɗini ne, mu zahirai ne, mu ka ƙyale ma zahirin mu kawai, ka je kai ka ci gaba da baɗinin ka. Eh, abin ai mutum da ma irin wannan dama ko ma suka ce aljanu suke kira, shikenan sun kusa. Dama ma'ana aljani ai wanda ba a gani kenan, irin cikin ma'anarsa su ji sun suka arata da aljanunsu ne. Saboda haka dai Allah subhanahu ta'ala ina gaya mana, an gane ko, cewar su wayannan abin da ya halakar da su shine ƙoƙarin lallai sai sun ce iyayensu ba su yi kuskure ba. Allah ce inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Kuma duk abin da ake neman tabbas a kansa, to zato, an gane ko, ba zai biya wata buƙata a kansa ba. An gane ko? Yawa. Saboda kaga irin wannan shine irin wannan ayoyin Abin mamaki, masu ƙoƙarin musanta hadisan manzon Allah sallama sai su rinka ɗaukan wayannan ayoyin suna ƙoƙarin su dangantawa bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka duba aikin su sai ka ga cewar ma tabi aktharuhum illa zanna, san zuciya ma suke bi baro baro da ba. In babanka bai yarda da Bukhari ba, wannan kuskure, kai fatan cewar Allah ya gafarta masa. In ka zo ka ce shikenan kai ma ka bi shi akan ka, ka ƙara masa bala'i idan ba Allah ne ya gafarta masa ba. Na gani? Eh. Saboda haka wannan wata matsala ce daban wadda mutum ya kamata ya fahimce ta, isan cewa a lahira kowa zaman kansa yake. Eh. Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa Allah masani ne da dukkanin abin da suke aikatawa. Saboda haka abin nufi zai wa kowa sakamako daidai da abin da ya aikata. Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri.
Amin.
Eh, na'am.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah ce kuma na alƙur'anin ba fa wai ƙirƙirarsa aka yi aka dangantawa Allah ba. A'a. An gane ko? Haƙiƙan lamari shine ƙur'anin nan an saukar da shi ne don ya gasgata littattafan da suka gabace shi. An gane ko? Kuma littafin da yake, an gane ko? Wato wanda yake bayyana dukkanin abu da ke cikin sa na hukunce hukunci. Shi sa ayatul ahkam zaka samu wasa cikin mutashabihat. Saboda me? Saboda hukunci adan ai aiki da shi Allah ya saukar da shi. Saboda haka in ya zama mutashabihi, ya za a yi wannan lamari? An gane, a samu khilaf a ce qur tsarki ake nufi ko kuma shi kansa jinin, wannan wani abu ne daban. Bai mai da wannan ayar ta zama mutashabiha ba a hakikan lamari. Kuma wani shi da bayyana maka me? Babu abin da Qur'ani ya ba muhimmanci irin tabbatar da imani da Allah. Kuma tabbatar da imanin da Allah ai yaqini ne. Saboda ta za a iya yin yaqini da abin da yake mutashabihi? Saboda haka daga nan za ga cewar da'awar cewar ayoyin sifat ayoyi ne mutashabihai sake ɓaci. Saboda asali ba wanda ce maka fassara su ma balle har ka ce musu mutashabihai ko mutashabihai ba. Ba wanda ya ce maka fassara. Kuma ya ishe ka nauyi ka ce kana da zaƙin baki, kana da fasahar da za ka iya faɗar abin da shi ne daidai, amma da ƙur'ani ya faɗa kuskure ne. An gane ko? Gashi Allah ce walakin tasdiq al-bayna yadayhi wa tafsir al-kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Dukkanin abu daga cikin Qur'ani, an gane ko? To a bayyane yake, inji Allah subhanahu wata'ala. An gane? Eh. Wanda wannan bayanin nan Allah ya faɗe shi a cikin suratul Ali Imran. Huwa alladhi anzala alayka kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Sune mafi yawan alqur'ani. Ayoyin sifat ko ai ba za ka ce musu kaɗan ba. Saboda ka ummul kitab ɗin nan ayoyin sifat suna cikin su. Kowa babu wata jayayya, ni ban ga abin jayayya mutumin da ya yadda a cikin sifofin Allah akwai wani mukhalafatu, sassaɓawar kamanni. To ta ya za a yi a faɗo ta sifa ga a danganta sifa da Allah ya dan a tabbatar da wata sifa da Allah ya tabbatarwa da kansa a Qur'ani ko kuma hadisin manzon sama ingantacce, sannan ko ka zo ka ce za ka yi jayayya wayan an tabbatar da wannan sifar an sifanta Allah da halittarsa kenan. To ashe baka san ma ma'anar wal mukhalafatu din ba kenan da ka faɗa. Ai ma'anar wal mukhalafatu abun nufi da abin da yake izo zuciyarka sakamakon an faɗa sifa ta Allah, to ba haka ba ne. Allah ina inda yake, shi yafi kowa sanin inda yake. Ka tabbatar da sifar ne daidai da dace da girmansa da buwayarsa, shi kenan. Amma ka zo Allah ya ce maka yana magana, ka ce ba za a ce Allah yana magana ba. Wai an ce ai magana, ita magana ai abu ne da yake faruwa sakamakon harshe da kuma kundi-kuki da leɓe da waye. Me kenan? Wannan irin ta ɗan adam kenan da Allah ya ce ina magana. Eh, kamar da malamai suke faɗa yanzu da Allah ya faɗa mana a halittar sama da ƙasai da yi, Allah ce sannan kuma ya nufi sama. An gane ko wahiya da kwano, an gane Faqala laha walil ardi, ce wa saman da ƙasa, itiya tau'an aw karha, ku samu ko kuna so ko ba kwa so. Allah ce qalata, sama da ƙasa sai suka ce me? Ataina ta'i'in, mun samu muna masu biyayya a gare ka ya Ubangiji. To su da wani leban suka sama ta, ina leban sama yake? Ina harshenta? Ina kumatinta? Ina kundukukinta? Ina gan duk ba, ina makogwaron? Babu. Ita ta yi magana duk babu wa'annan, sai kuma ka ce an ce Allah yana magana, wai ana nufin wai ina da wa'annan kenan. Eh, kaga wannan ainihin tanzinibi ne, saboda duk sanda mutum ka ɗau wani lazumin wata magana tasa sai ka ce wato kaza kenan yake nufi, in ba shi ce eh hakan nake nufi ba, to in ka ci gaba da faɗa wannan magana kai ka faɗi ta dan kanka. An gane ko? Yawa. Saboda haka almuhim dai Allah gashi ya faɗa, Qur'ani a fayyace ki, ayoyin sifat kuma ba sa cikin mutashabihat. Yawa. Allah ce la raiba fihi, babu shakka a cikin Alƙur'ani nan cewa min rabbil alamin, daga ubangijin talikai yake, Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
An gane ko? Allah subhanahu wata'ala sai ce, an gane, am yaqulu naftara. An gane ko? Allah ce ba haka ba, su abin da suka faɗa ma suke faɗa, suna cewa Qur'ani wai manzon Allah sallama shi ya kirkire shi, danganta shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Allah shi to in haka ne qul fa'atu, an gane ko, bi suratin mithlihi. An gane ko? Qur'ani sura nawa ce a cikin sa? 100 da nawa? Da 14. To Allah ya ce ku zo da sura guda ɗaya shikenan, wata ke daidai da irin Qur'anin cif. In kun yi haka shikenan, ai akalla ni mutum ne kamar ku, ko da na fi kowa fasaha, amma dai an gane ko, ban isa irin jaye ku gaba ɗaya ba. To ku gaba ɗaya ma ake da ku taron dangi ma, ku zo da sura guda ɗaya ƙwallon ƙwal. An gane ko? In dai gaskiya ne wannan littafin mutum ne ya yi shi, to ku zo da wani na mutum ɗin uwa shi i zama kamar ƙur'ani ta kowane ɓangare, wanda kuma ta kowane ɓangaren ba za a iya ɗin ba. Ta ɓangaren ma da ya fi sauƙi shi ne ɓangaren da za a ce ɓangaren da Allah ce musu yi ɗin, shi ne mai ɓangaren fasaha, ɓangaren balaga. Kana jin maganar ta kama ka, ka san wannan ba irin maganar ababen halitta ba ce, magana ce take buwayayya gagara koyo. To ku faɗi ta wannan ɓangaren kurum shi kenan. Eh, an gane? Allah subhanahu wa ta'ala ai ya ba da labari misali na Annabi Yusuf alaihi salam. To ku kuma kuna labari, kuna da ai labaran iyayenku da kuka ringa ji. An gane ko? To ku zo ku ba da labarin iyayenku kamar inda ku ɗau labarin wani daga cikin kakanninku, ku ba da labarin sa kamar sai ya fito cif kamar inda Allah ya ba da labarin Annabi Yusuf alaihi salam. Eh, in kuntum sadiqin, idan kuna da gaskiya kan cewar Qur'anin nan ba magana Allah ba ne. Saboda haka Allah ta'ala ya amsa, tunda ba za su iya ba, tunda wannan tun lokacin manzo Allah sallama har yanzu har kuma zuwa ƙarshen duniya wannan kalubalen ina nan. Duk wanda yake da'awar Qur'ani ba magana Allah bace, to ya zo da kamarsa. Yazo da kamarsa. An gane ko? Allah ya ce haƙiƙan lamari su kadzabu bima lam yuhitu bi ilmi. Kaga wannan shi komai hatsari a rayuwa. An gane ko? Allah ce sun ƙaryata abin da ba su sani ba ne kawai. Mutum bai san abu ba kuma ya ce ƙarya ne, to ƙarshen zalunci da zai wa kansa kenan. Eh, walamma ya atihim ta'awilu, kuma mummunan sakamakon, an gane ko, ƙaryata shi ɗin bai zo musu ba tukuna.
Ba su san haƙiƙar bala'i da su haɗu da shi ba sakamakon ƙaryata alƙur'anin nan. Saboda haka Allah ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim, wa'anda suka gabace su ma haka suka ƙaryata annabawan da suka gabace su, wanda kuma su wa'annan annabawan darajarsu a wajen Allah ba ta kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, littattafansu ba su kai darajar alƙur'ani ba. Amma fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Duk wanda yake so ya tambaya ce ya tambaya, ba wanda ya ce maka Fir'auna kyakkyawan ƙarshe yi, ko Adawa ko Samudawa ko Mu'tafikat, wa'anda Allah ya kifar da su gaba ɗaya. An gane ko? Babu wanda ya kawo maka ga wani da ya saba wa annabawan Allah kuma ya sha. Eh, to saboda haka su ma wa'annan Allah yake cewa ba za su sha ba, kamar yadda Allah faɗa a cikin Suratul Qamar, ya ce akuffarukum khairun min ulaikum. Allah ya gaya mana mutanen Annabi Hud, mutanen Annabi Salih, an gane ko, mutanen Annabi Lut. Allah bayan ya gama ka labaran su ya ce wala qad ja'a al fir'auna nadur kazzabu bi ayatina kulliha. Sai Allah ya ce ne akuffarukum khairun min ulaikum. Kowa Allah ya faɗi kamun da ya masa, ya ce to ku kafiran ku da suka koyancan su ne shafafu da mai, wancan sun yi kafirci Allah ya kama su, ko kuma ku sai Allah ya ƙyale su? Ba zai yi ba. Eh, Allah bai shirya haka ba. Eh, Allah bai shirya haka ba, subhanahu wata'ala. Eh, wanda kaga ina jin shekaran jiya ina jin muke magana wannan ko wannan yaron wanda aka shi a America ran 28 ga watan Julai, ya zo ine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam arziki, irin maganganun miyagun maganganun da wa'yansu ma da suke da auren musuluncin suke kutsa a cikinsu a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi. Yanzu mutum da yake da mutunci, ko babansa ya ce baba ta fa tana shekara kaza ya je auro ta, balle manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wayannan maganin ya zo na yi, ka gashi yau kwana 3 kenan ko 4, 11 ga wannan ko September, kaga suka harbe shi. Kaga shi yanzu hakika ya ga ainihin yaqini, ya ga ainihin yaqini. Eh, Allah ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu. Eh, na'am.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Allah ta'ala ya ce wa minhum man yu'minu bihi, daga cikin fasu wayannan mutanen Makka, duk da wannan aika aika da suke da wannan mugun alƙawarin da suke faɗa, to alƙawarin Allah baya sauyawa. Wanda Allah ta'ala ya kaddarawa arziki, to zaka cewa duk zaman da zai sai kuma ya zo ya tuba. An fahimta? Amma nan ba dalili ne mutum kuma izarci akan wannan din ba, saboda a mafi yawan lamari, an gane ko, kutsawa a cikin ba daidai ba alama ce ta cewar mutum akan ta zai mutu, saboda mafi yawan lamari akan abin da mutum ira akan sa yake mutuwa, kuma abin da mutum ya mutu akai akai ake tashin sa. To amma dai Allah iyalin a nan Allah yana faɗar bayanin cewa ya kewaye komai da sani. Yake cewa daga cikin mutanen Makan nan fa akwai wanda zai yi imani da Alƙur'ani. Ina jin a darasin da ya gabata mun yi bayani ko ba a wannan karatun ba ne? Abin da Allah yake faɗa a cikin Suratul Isra, ka duba dai abin da Allah yake gaya mana, irin wato sakin bakin da Quraysh suka ringa yi, cewa ba za mu yi imani da kai ba har sai ƙasar nan ta Maka da take Sahara sai ka mai mana ta zama dausayi. An gane ko? Kuma kai ɗin da kake gidanka gashi ko ya gani ya san gida ne na wato wanda yake talaka, to idan kana da gida na zinariya min zukhrufin. An gane ko? Eh, an gane ko? Kuma idan kana da wani tafkeken gandu, an gane ko, wanda duk abu da kake buƙata akwai a ciki. Kaga an ce gandu, komai da akwai a ciki, kuma da masu aikinsa. Kawai kai sai dai buƙatar ka zaka biya da shi kawai. An gane ko? Da kaza da kaza, kai duk ba wannan ba ma suka ce kai ma ga ba haka ba, ka zo ma muga ka so ka sa tsani ko matakala ɗab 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 ɗab, an gane ko, muga ka hau sama ka sauko mana da littafi don makaranta muga gaskiya. Ka ji ka ga son zuciya, mutane kuke ummiyai ba ku san komai ba. In ka sako littafi to wa zai karanta muku littafi?
Wa zai karanta? Ka gani? Ummiye ne ku, ba ku san karatu. Eh, wa zai karanta? An gane? Suka ce kai ba ma haka ba, kuma ka zo da Allah ɗin da mala'iku gaba ɗaya su sauko. Kaji saboda su kawai don saboda su yi imani. Bayan kuma iya abin da zai iya sa mutum ya yi imani na aya da hujja, Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Allah ya ce kace kul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Sarki ya tabbata ga Ubangiji na. Ni ba komai ba ne illa mutum dan adam, kuma amma ni Allah zaɓe ni ya bani manzanci. An gane? To kaga wanda malamai suka ce shi ne irin ga faɗar wannan magana shine Abdullahi ibn Abi Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumi. Babarsa ita ce Atika binti Abdul Muttalib, yar uwar baban manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuma Allah da ikon sai musulunta. An gane ko? Allah ce kuma minhum man la yu'minu bi. Daga cikin su kuma akwai wanda ba zai imani da shi ba. Nani? Ka duba ranar Fatuhu Makka, irin albarka da alkhairin da Annabi sallama yayi wa mutanen Makka. Amma ga tare da haka akwai wanda suka ta gudu, haka haka suka mutu, haka aka kashe su, saboda sun zarce akan sai sun, an gane ko, akan sai sun yaki manzan Allah sama da kuma bujewa akan kafircin nasu. Kuma tun kafin sannan din ma akwai Nadir ibn al-Harith, kaga shi kasancewa ya iya rubutu, shine yake fitowa dama ya zauna, shi ma a sa masa abin magana ya hau ya zauna ina magana, shi ma ku zo Muhammadu irin wannan labaran ke samuwa yake karanta. To ina suke? Eh, suke babu. Eh, an gane ko? Eh, Allah ya ce wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lam bil mufsidin. An gane ko? Eh, Allah kuma shine mafi sani da wanda suke mabarnata ne, saboda haka zai kama su. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa in kadzabuka, idan suka karyata ka bayan duk wannan bayanan, ka duk wani abu da Allah ya ku yi kaza ko kaza ko kaza ɗin nan, Allah na dada fadar waƙi'in abin da ya faru ne fa. Babu wata tambaya ko wani abu da aka ce su yi in dan ya tabbatar da gaskiyar da suka faɗa wanda suka iya yi, ko wani abu da zai tabbatar cewa Annabi sallama Qur'an nan shi kirkire shi, babu wanda suka iya kawo, ko da ba su iya kawo ba tunda babu. Allah ya ce to idan duk tare da wannan suka ci gaba da ƙaryata ka, to fa qulli amali walakum amalukum, ka ce musu wannan ƙaryata da kuke mun ba za su shirda ni komai ba, mummunan sakamakonta kanku zai dawo, ni kuma aikin da nake yi komai kyansa ba zai dawo zuwa gare ku ba, kuma in barna cewa ta dawo zuwa gare ku ba. An gane ko? Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malu. Ku kubutattu ne daga abin da nake aikatawa, ni ma kuma kubutacce daga abin da kuke aikatawa. Saboda babu ku babu aiki na, babu ni babu aikin ku. An gane ko? Kaga lakum dinukum waliya din ko? Yawa. Amma kuma a nafsin lokaci fa Allah me ya ce? Qul ya ayyuhal kafirun. Ka gani? Eh. Kamar inda wani ke ƙoƙarin irin wayannan masu neman lalle sai an mai da addinin musulunci farau farau din. Wai gashi Allah ya ce lakum dinukum waliya din, ku zo ku rubuta da mutane kafirai. Shine malamin ce a ya ce to a ce sura Allah ya faɗa haka. Suratul Kafirun ita kanta surar ko? Eh, ka gani Suratul Kafirun Allah ya faɗi wannan. To amma mamaki sai ga sun iya yadda da wannan amma ba su yadda da wannan ba. Sannan Allah yake bayyana mana cewar Idan maka ji Alƙur'ani, sai in yi maka baiwa ya yadda ka shiri da shi, ka amfana da shi, sannan za ka iya amfana. Eh, na'am.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
To, lokacin kiran sallah yi ito dama jerin bayanan ina da wannan, sai mu bari sati mai za sai mu dora abin da muka yi daidai, Allah ma maladansa na muka kuskure kuma Allah ga wata. Na'am, alaikum assalam.
Malam, kamar yadda cikin bayanin ka kake magana akan cewa su kawo kwatankwacin sura ɗaya. Kake cewa wannan ƙalubalen har yanzu tana nan. Wato sai ka sa na iya tuna da wani abu. Kaga ai lokacin AI muke yanzu, artificial intelligence. An tambaye ta, ce za ki iya ba da ainihin wato wani abu makamancin aya ɗaya na Qur'ani? Ta ce ba zan iya ba. Amma sai aka tambaya ta ce, to za ki iya bayarwa na Bible? Ta ce ƙwarai da gaske. Cikin sakan 5 ta fitar da tata version na ainihin wato na Bible. Wallahi maganar ka shine ƙara dawo mun da wannan ƙalubalen, tabbacin cewa wannan ƙalubalen har yanzu na.
Yi haka ne, amma ai ma Salman, ai mutane ma, ai mutum ma ya gaza, ai shi yafi, tunda ya ce AI din misali, ai sa mata akai. Ka gani ko dama da akwai abin da yake ya kama musulmi mi kafa kafa da haka. Za su ba ne zuwa lokacin abin da su dora mata haka za ta yi. Yawa, to amma dai wannan a yanzu ya zama dalili. Abin da yake da babban ɗaya cikin matsalar mu, ba ma iya ajiye record yadda ya kamata. Saboda haka da muna iya ajiyewa, ko ne shi suka sauya sai a ce ai gashi tun shekara kaza ga abin da aka faɗa. Kuma ilimi ba na wanda za a so a ce an sabunta shi ba irin wannan. Eh, amma dai wannan abu da yake a fili, duk wanda yake ji har yanzu ga fili ga mai doki. Eh, mutum sai ya gwada. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد. اللهم اغفر لنا وارحمنا انك أنت التواب الغفور. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. Allah ka iya mana, Allah gafarta mana, Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu da mu lafiya, Allah ka samu da kowa lafiya, Allah ka samu da mu da kowa ko akan mu da kowa mu da kowa ma kan sai rabbal alamin. Allah dole muka rasa, Allah ka sa cika da imani mu, Allah ka samu cika da imani. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Allah kara mana da Allah kara da mana albarka da harshe. Allah ka iya mana, Allah kara mana arziki da gare ka ya rabbal alamin. Allah mun gode maka yalwa da wadata da kai, Allah kara mana, Allah kara mana ya rabbal alamin. Allah ka sa mu cika da imani, Allah kai mana magana wanda ke damu na fili na ɓoye. Allah dinin da musulmi suke, Allah kai masa agaji, Allah ka taimake su, Allah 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 ka daba mu lafiya mai daɗi Madina, Allah ka daba jiki mai amfani, Allah ka ɗauke mu da laulaye laulaye da masu ya rabbal alamin. Marasa lafiya mu Allah ka tashi kafadin su, kuma Allah ka ƙara inganta lafiya mu kawai ikon maka da ita. Allah Allah ka iya mana, Allah Allah ka iya mana, Allah ka iya mana ya rabbal alamin. Allah ka karɓa mana addu'o'in mu. Allah Allah ka iya mana ya rabbal alamin. Allah ka iya mana ya rabbal alamin. Allah Allah ka iya mana dan girman ka dan boyarka dan ƙwarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah karɓa mana asibiti, Allah ya Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Allah ka iya mana. Kuma ɗaya daga cikin limamin mu ya ina da lura ya haɗu da kakkare, muna fatan Allah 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 ya bashi lafiya, Allah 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 ya bashi lafiya, Allah Allah ya bashi lafiya, Allah ya sauke masa, Allah gajata masa wahala. Allah Allah ya dan kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa ta'ala innaka tawwabul ghafur. Allah dinin musulmi suke, Allah kai masa agaji, Allah wannan miyagu, Allah Allah ka musulmi maganin su, Allah ka saka mana, Allah ka iya mana, Allah kare mu, Allah kar ka bar mu da kan ya rabbal alamin. اللهم صل وسلم على نبيك محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.
آمين.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الغفور.
آمين.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.